Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta yi karin haske game da ficewar gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP bayan makonni ana surutu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana ficewar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi daga jam'iyyar NNPP ba ta da nufin barin tsarin Kwankwasiyya da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke jagoranta. Wannan karin bayani ya zo ne awanni kaɗan bayan gwamnatin Kano ta sanar da cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyar NNPP. A wani sako da hadimin gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a shafin Facebook, ya bayyana karara cewa barin jam'iyyar baya nufin rabuwa da akida. A cewarsa, gwamnati da gwamna Abba Kabir Yusuf na nan daram a kan tsarin Kwankwasiyya, wato akidar siyasa ta farkin shugabanci da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya assasa. A cikin saƙon, Sanusi Bature ya jaddada cewa har yanzu gwamna na tare da tsarin akidar siyasar Kwankwaso. A kalamansa, akwai bambanci tsakanin barin jam'iyyar da barin akida. Za mu ci gaba da riƙe akidar Kwankwasiyya daidai gwargwado daidai gwargwado domin ita ce tushen tafiyar mu ta siyasa. A ranar Juma'a 23 ga watan Janairu ne gwamna Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyar NNPP sakamakon rikice-rikicen shugabanci da dambarwar da ke cikin gida. Wannan mataki ya janyo cece-kuce da martani daga al'umma, musamman a kafafen sada zumunta, inda mutane ke bayyana ra'ayoyinsu kan makomar siyasan Kano da ma matsayin Kwankwasiyya. Gwamnatin Kano ta tabbatar da cewa duk da ficewa daga NNPP, ba za a bar tsarin Kwankwasiyya ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.